Wanda mutane biyu ne za su gabatar da shi, amma taken fefan shine ƙirƙira da yaɗa ingantaccen saƙon da'awa ta kafofin sada zumunta. Waɗanda za su gabatar mana da wannan fefa su ne Malam Awaisu Haruna Fage da kuma Malam Abdulsalam Muhammad Awal Azare. Shugaban wannan zama shine babban darakta janar na JIBWIS Social Media Nigeria, Alhaji Ibrahim Baba Suleiman, shine dai jagoranci wannan fefa. Akwai mai ta'aliki, darakta na JIBWIS Social Media kuma National Organizing Secretary, a Malam Musa H Musa, shine dai yi ta'aliki akan fefofin da malamanmu da su gabatar mana. A ranka shi da darakta, bismillah. Aka rige ko kuma a samu?
A'a, shi ya je masa. Ba da wuri bane. To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Yan uwa, ina mana gaisuwa irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ina kuma jinjina da gaisuwa gare ku bisa irin lokaci da kuka ɗauka. Duk sanda aka je aka ɗanyi African Time, za a zo a sami ku cif cif, babu wanda ya fita, ana jira a ɗabi ilimi. To, Allah saka muku da alkhairi. Muna kuma godiya ga iyayenmu irin su Malam Sabit Bauchi, darakta, tsohon daraktan agaji kuma national officer, da kuma shi kansa daraktan agajin. Duk sanda na shigo ina ganin da su ake bugawa. Allah ya saka musu da alkhairi. Za mu gabatar da fefa a yanzu waɗanda Awaisu Al'arabi Fage daga jihar Kano tare da Muhammad Awal Abdulsalam daga Azaren jihar Bauchi za su gabatar da wannan takarda saboda da tsayinta. Kuma ita wannan takarda ita ce ƙirƙira da yada ingantaccen saƙon da'awa ta kafofin sada zumunta. To, kun ga duk abubuwan da aka karanta muku ɗazu abubuwa ne da suka shafi kafofin sada zumunta, amma ta ɓangaren addini. Mai za ka yi, mai za ka yi, wanda in ka je duk dai ka gane abin da aka yi. Yanzu kuma abu ne za a karanta muku reality a aikace. In na duba gefen haguna, gashi nan an aje wani allo wanda za a dinga nuna wasu abubuwan insha Allah ta'ala kai tsaye. So Malam Awaisu Haruna Al'arabi Fage, idan ka shirya, bismillah.
أعوذ بالله، بسم الله، والصلاة والسلام على رسول الله نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Bayan haka, a madadin shugaban wannan kwamiti na mai albarka, kwamitin JIBWIS Social Media na ƙasa baki ɗaya, da sauran shugabanni na ƙungiya da kuma shugabannin wannan kwamiti na a mataki daban-daban, ina mana sallama ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Da farko ina gode wa Allah Maɗaukaki wanda ya raya mu, ya ba mu lafiya da tsawon rai, muka kawo wannan lokaci da za mu gabatar da wannan jawabai domin mu taimaki kanmu, mu ƙara wa kanmu sani akan abubuwan da muka sa a gaba na taimakon addininmu. Sannan ina miƙa godiya ta musamman ga organizers na wannan seminar mai albarka bisa wannan dama da suka bani domin in zo in tattauna tare da 'yan uwana akan wannan muhimmin aiki. Sannan kuma da kuke sauraro na a yanzu, ina miƙa godiya ta musamman gare ku tare da fata da addu'ar Allah Ubangiji ya daidaita harshe na, Allah ya bani nasara, sannan kuma ya ba mu ikon fahimtar abubuwan da za mu tattauna a wannan lokaci mai albarka. Kamar yadda aka yi bayani, wannan takarda ta kasance mai faɗi kuma mai tsayi da yawa. So wannan dalilin yasa aka raba ta zuwa gida biyu tsakanin ya ɗan uwana Injiniya Abdulsalam Muhammad Awal Azare, wanda wannan ya sa ni da shi mun tattauna, mun raba abubuwan zuwa gida biyu, kowa ya ɗauki wani ɓangare wanda zai fi mai da hankali zuwa gare shi. Ɓangaren da shi Malam Abdulsalam zai ɗauka Zai ɗan fi karkata zuwa ga waɗansu abubuwa da za su fi shafar nuna abubuwa aikace. Ni ma kuma nawa jawaban akwai inda za su fi karkata. Taken da na bawa tawa takardar ita ce hanyoyin gudanar da social media cikin hikima da tasiri domin bunƙasa saƙonnin da'awa. Wannan shine abin da na kirawo ita wannan takarda da shi. Abu na farko, an yi ta gabatar da takardu kala-kala tun daga daren jiya har zuwa yanzu. Ba ku da buƙatar a ce za a muku bayani akan me social media, me amfanin shi, me tasirinsa, duka kuma abubuwa ne da za ku iya faɗa wa wani. So amma idan muka ɗauki daga shekara 5, muka ɗauki social media misali daga shekara 6, 7 zuwa yanzu, za mu ga a iya wannan lokutan shekara 6 ko 7 baya social media ba baƙuwa wace a gure mu ba, don kusan dukkan nan wanda suke nan gurin kowa yana aikin social media. So amma daga lokacin zuwa yanzu ta ƙara samun karɓuwa, ta ƙara samun kafuwa, ta ƙara samun yaɗuwa da bunƙasa tsakanin al'umma. So daga lokacin zuwa yanzu irin karɓuwar ta samu zai haska mana mu ƙara gane cewa yadda take samun karɓuwa daga shekarun baya zuwa yanzu, haka za ta samun karɓuwa daga yanzu zuwa lokuta na gaba. Za ta ƙara samun faɗaɗa da sauran ƙarin karɓuwa ta kowane fanni na rayuwar ɗan adam. Sanin kowa ne yanzu in ka tuno wasu abubuwa da suke faruwa a yanzu a duniyar fasahar sadarwa ta zamani, a shekara 2 wasu abubuwan da yawa babu su, amma yanzu sun zo. Haka kuma nan gaba abubuwa da yawa za su yi ta zuwa. So tun muna ƙananu sosai can shekarun baya ake faɗa mana cewar nan da shekaru masu zuwa kusan komai zai koma kwamfuta, kusan komai zai koma yanar gizo. A lokacin kawai mutane suna ji ne, amma yanzu ina tsammanin kamar ba wanda yake musu akan wannan magana. Kowa ya tabbata cewar in ma ya rungume wannan harka, in ma bai rungume ta ba, dole dolen doliya in ji Hausawa, sai an koma zuwa wani tsari nan gaba. So idan mahimmancin social media da yanar gizo a gare mu ya zamanto wannan tilascin, to wajibi ne a gare mu zamanto masu tunani da masu buri na yadda za mu kasance masu iliminta, domin duk abin da za ka yi shi a ilmance, dukkan abin da za ka yi shi bisa sani zai fi tasiri, zai fi samun maka da cikar burinka fiye da abin da za ka yi shi ba tare da cikakken ilimi a kansa ba. Social media, amma ya ishe ku hujja akan wannan maganar ya zama ku gane cewa yanzu dukkan wani kasuwanci da ake yi a duniya, ƙarfinsa da kuma tasirinsa yana dogara ne da ƙarfin yadda ake kai shi social media. Dukkan wata harka ta karatu, koyo da koyarwa, ƙarfinta da tasirinta yana alaƙa da ƙarfin yadda aka kai ta zuwa social media. Dukkan wata manufa da ake so a yi a tsakanin al'umma, sawa'un na wasu hukumomi ne, gwamnatoci da sauran wasu abubuwa, kowa da wannan kafar yake amfani domin ya isar da saƙon shi zuwa ga al'umma. Duka al'umma yanzu sun tattaro dukkan wasu abubuwa nasu, sun dawo da su gurin neman cimma muradunsu shine social media. Idan siyasa ce, can ake kaiwa. An rage kashe kuɗi a gidajen rediyo da TV gurin ɗaukar nauyin wasu abubuwa. Abin da zaka kashe kuɗi mai yawa a kashe gidan rediyo ko gidan TV ka yi shi, a social media zaka saka shi, kuma ya fi samun karɓu a gurin mutane, ya fi samun masu gani da masu bibiya idan ka kamanta shi da abin da ake sakawa a rediyo da sauran abubuwa. Yanzu a da idan aka zalunci wani mutum, ya rasa yadda zai yi, ya rasa wanda zai zamanto masa gata a rayuwarsa, haka za a zalunce shi ya haƙura ya yi kukansa ba mai share masa hawaye. Amma yanzu tasirin social media kaɗai zai haska mana yadda al'umma suke saurin rugawa zuwa social media domin kai kokensu, domin a share masa hawaye. Mu ɗauki case ɗin Seaman Abbas wanda aka yi kwanakin can baya. An zalunce shi akan wasu abubuwa, ya inganta ko bai inganta ba, amma dai ana neman hanyar da za a share masa hawaye an rasa. Amma kawo abin social media ya ba abin tasiri, mutane suka yayata abin, kafin ka ce wannan an riga an samu masa mafita akan abin da ya jima yana nema bai samu ba. Idan haka social media take tasiri da muhimmanci, so ina ga ya kamata mu saka kanmu muhimmin ƙuduri na yadda za mu dinga ƙara wa kanmu ilimi da kuma yin aikinta a ilmance domin mu dinga samun cikar burinmu.
Idan muka ɗauki fannin da'awa a fannin social media, musamman a wannan kwamiti namu mai albarka, Allah ya hore mana mutane kala-kala, mutane masu baiwa iri-iri. Allah ya hore mana ma'aikata wanda ba su da kiwar yin aiki, wanda suke yin aiki domin Allah ba domin su samu kuɗi ba, wanda ba sa gajiya, kullum burin su kawai ina za a je aiki su je su yi aiki. So a kwamitinmu, musamman namu na social media da sauran kwamitocin da suke yin irin wani aiki na addini, ba a da ƙarancin ma'aikata, ba a da ƙarancin yin aiki, amma matsalar shine tasirin aikin yakan zamanto taƙaitacce. Ya kamata duk abin da ka yi shi da yawa, to ka ga tasirinsa. Duk abin da ka yi shi ka jajirce, ka ɓata lokaci da yawa kana yin sa, ya kamata ka ga tasirinsa. So amma gashi muna yin aiki da yawa, amma kuma tasirin aikin namu yakan zamanto, ana samun nasarori, amma ba kamar yadda ya dace da irin yawan aikin da muke yi ba. Misali, ya kamata idan kai posting guda 10 suka baka wani result, to ya kamata idan kai posting ɗin nan sau 20, sakamakon naka ya zamanto ya ninku. Idan kai posting sau 10 ka samu wani irin sakamako, sannan kai zo kai posting sau 20 ka samu the same wannan sakamakon, baka samu nasara akan aikin naka ba. So me yake samu muke yin aiki da yawa, muke kashe kuɗin mu, muke cin lokaci sosai muna yin aiki, amma kuma sakamakon muke zamantowa naƙis, yakan zamantowa takaitacce? Amsa wannan su ne waɗansu matsaloli da suka dabaibaye mu kuma suke hana aikin mu samun nasara yadda ya kamata. Su ne suke jawo mana matsalolin da ba ma samun kyakkyawan sakamako akan tasirin aikin mu kamar yadda ya kamata. Wannan matsalolin da kuma mafitarsu shi ne zai zamanto jigon tattaunawa ta gaba ɗaya a cikin wannan tattaunawar da za mu yi tare da ku a yanzu, insha Allah ta'ala. Abu na farko da yake hana mu samun cikar burin akan ayyukan da muke yi, za ka ga mutum ya jima yana yin aiki a social media, kullum zai posting, amma na farko shafinsa da yake aiki a kansa har yanzu ya ƙi samun karbuwa. Abubuwan da yake wallafawa har yanzu ba sa tafiya viral ake kira ko, har yanzu mutane da yawa ba sa gani. Har yanzu in ya tura sakonsa, takaitattun mutane ne suke bibiya, wanda burin kowane ɗan social media da zai sha wahala ya ɗauki abu shine mutane da dama su bibiya. In za ka ɗauki abu, in dai ka ɗauka domin Allah, ko mutane ko mun ƙarancin mutane da suke bibiya, ka samu lada. Amma idan mutane da yawa suke bibiya, za ka fi samun lada mai yawa fiye da a ce mutane da suke bibiya yan ƙalilan ne. So ta yaya za mu samu wannan account ɗin da muke da kuma content ɗin da muke wallafawa su dinga samun karɓuwa zuwa ga mutane? So ga abubuwan da suke damun mu da kuma yadda za mu magance su. Matsala ta farko da ke hana ayyukan mu samun tasiri da karɓuwa shine rashin fahimtar su platforms ɗin da muke aiki a kansu. Ai idan muna magana akan sha'anin da'awa social media, muna amfani da abubuwa ne kala-kala. Misali, za mu ce muna amfani da Facebook, muna amfani da me, YouTube, muna amfani da TikTok, muna amfani da WhatsApp, wasu mu suna amfani da Telegram, wasu mu suna amfani da sauran wasu abubuwa, amma dai wa'innan su ne jigo a cikin abubuwan da suka shafi fannin da'awar a social media. So rashin muna amfani da wa'innan abubuwan, amma galibin mu ban fahimci tsarin kowane platform ba, ban fahimci ya yake aiki ba, ban fahimci irin abin da ya dace da shi ba. Shi saka gaba ɗayan mu yawanci mukan ɗauki tsarin cross post, ba irin wanda ake nan tsakanin shafi shafi ba, a tsakanin su kansu manhajojin da ake amfani da su, wanda kuma wannan babban kuskure ne. Misali, yanzu idan ka samu ɗan social media da yake da ƙoƙari ma, wanda ya mallaki shafuka a Facebook da TikTok da waye da waye, wani dama ya kamata bai dace a ce akwai an tare a Facebook zalla ko kuma a iya WhatsApp ba. To zaka ga yawanci mutum abin da ya wallafa a Facebook shi yake ɗauka exactly kuma ya je saka shi a YouTube, exactly ya je saka shi a TikTok da sauran shafukansa, wanda tsarin Facebook da manufarsa da abubuwan da yake buƙata daban da abin da ake buƙata a YouTube, shi ma daban da abin da ake buƙata a TikTok. Idan mutum bai fahimci tsare-tsaren da bambance-bambancen ba, to zai jima yana ɓata lokacinsa gurin saka abubuwa a ko'ina. In ka yi sa'a, wasu abubuwan su tafi saboda muhimmancin abubuwan da suke ciki. Amma akwai bambanci tsakanin samun nasara ta hanyar ilimi da kuma samun nasara ta sa'a. In ka tashi samun nasara ta sa'a, za ka tashi ne lokaci ɗaya, za ka faɗo lokaci ɗaya, faɗo da wataƙila in ka faɗo ba lai ƙara tashi ba. Amma ka samu sa'a ta ilimi, za ka sami sa'a ne doguwan zango, kana samun nasara, kana samun sa'a ba tare da ta yanke ba.
Me bambancin da ke tsakanin wani abubuwan? Kowace manhaja akwai manufa da kuma dalilin da aka samar da ita, sannan akwai irin abubuwan da su ne suka fi samun karɓuwa a cikinta. Misali, idan muka ɗauki Facebook, wanda kusan shine uwa a cikinsu saboda shine kowanne tara mutane masu yawa, adadin mutane da suke amfani da shi ya haura adadin da kowanne platform muke amfani da shi. So shi ya ƙunshi ɓangarori da kuma abubuwa mabambanta a cikinsa. Yana ƙunsar dogayen rubututtuka, yana ƙunsar tsarin hotuna, yana ƙunsar dogayen videos, yana ƙunsar takaitattun videos. So amma kowanne akwai irin tsarin da ya fi samun karɓuwa a cikinsa. Idan ka ɗauki YouTube, banda tsarin da suka kawo na shorts wanda yake ɗan ɗaukan ɗan takaitattun saƙonni, amma tsarin YouTube educational abubuwa ne masu tsayi ake suka fi dacewa da wallafawa a cikinsa. Wanda Facebook, in dai ba wasu abubuwan na tilas kamar live streaming sun abubuwa, bai fiye buƙatar dogayen abubuwa ba, bai buƙata. Amma kamar YouTube yakan ɗauki buƙaci dogayen abubuwa, wanda in na zo bayani akan tsarin algorithm zan mana bayani filla-filla akan wani abubuwan. Idan ka ɗauki TikTok, gaba ɗaya ma shi baya buƙatar dogayen abubuwa, yana buƙatar short abubuwa ne wanda ma'anarsu da abin da suke ƙunsa ya fito fili, wanda wayayyu ma sukan yi amfani da TikTok misali a matsayin funnel, wato abin da zaka jawo viewer, mai kallon ka kenan, daga cikin shi zuwa asalin destination ɗin abubuwanka. Misali, idan kana da YouTube channel ko kana da wani shafi a Facebook, kana wallafa dogayen abubuwanka, a madadin ka ɗauki abu ko dogaye ka saka a ko ina da ina, za ka iya yanko wani short abu ka kai shi TikTok ka saka wa cewa mai kallo zai iya bibiyar cikakken abubuwan ko a YouTube ɗinka ko a Facebook ɗinka. Matuƙar ka saka abin da yake daidai point ɗin da yake mai jan hankali, za ka yi mamakin yadda za ka dinga turo mutane daga TikTok ɗin suna dawowa kan Facebook ɗinka domin su bibiyi abubuwan da ka wallafa musu. So rashin fahimtar irin wannan bambance-bambancen yana saka mana asara sosai na lokaci da kuma data gurin yin abubuwan da ba shi mutane suke buƙata ba. Wajibi ne a gare mu, kusan seminar ba guri ne na fayyace komai da komai bayani ba, dama ana ba da kamar hint ne akan abubuwa wanda mutum zai je ya bibiya. Amma daga yanzu ka sa a ranka cewar ya kamata ka zamanto kana bambanta abin da kake wallafawa a Facebook da abin da kake wallafawa a TikTok da abin da kake wallafawa a sauran shafukan da ake amfani da su. A nan ma ana samun matsaloli, wasu ma sukan buɗe account a wasu manhajoji da ba su da tasiri wurin da'awa. Misali, a fahimta na da nazari na, Instagram baya daga cikin abubuwan da suke dace da tsarin sha'anin da'awa. An yi shi ne domin kawai showcase na wasu products, kasuwanci, sauran wasu abubuwa, amma sha'anin da'awa bai fiye zamantowa karɓaɓɓe a wani tsarin ba. To za ga wani ya dage ya buɗe Instagram saboda san alkhairi, yana wallafa wasu abubuwan a cikinsa, zai iya samun karɓuwa in yi sa akan wasu abubuwan, amma dai ya sani cewar akwai abubuwan da suka fi dacewa da wannan wanda ake buƙatar su. Ƙari akan wannan, ya kamata mu gane cewar a cikin abubuwan da muke amfani da su akwai abubuwan da kamar storage ne a gare mu, ba abubuwan jawo mutane ba. Misali, mu ɗauki Telegram. Baka da wata ma'ajiya ta sha'anin harkokinka na audio kamar Telegram, wanda ya zamanto ka ajiye shi na dogon zango, mutane ya su iya zuwa su bibiya ba tare da mashakka ko sauran wasu abubuwa ba. Facebook zai maka wannan wahalar. YouTube dama shi ya fi taƙaita ne ga abubuwan da suka shafi bidiyo. TikTok ya taƙaita da abin da shafi taƙaitattun abubuwa. So ko abin da nake so in ce shine, kowane manhaja, kowane abu da kake amfani da shi, ya kamata ka karance shi, ka fahimce shi, ka san abubuwan da aka samar da shi domin sa, domin ka san irin abin da zaka dinga wallafawa a cikin sa. Abu na biyu na matsalolin da suke da baibaye mu a wannan aikin namu shine rashin fahimtar algorithm na wannan shafukan da na ambata mana a yanzu. Kana son ka wallafa abu ya samu karbuwa, to kana so ka gane me yake sakawa abu ya samu karbuwa a shafi kaza ko in ce a platform kaza. Abin da ke sawa a samu karbuwa a platform iri kaza daban da abin da ke sawa a samu karbuwa a platform iri kaza. For example, mu ɗauki Facebook. A shekarun baya, abin da ya fi tasiri a Facebook shine iya yawan followers ɗinka, iya yawan mabiyanka, iya yawan abin da zaka dinga samu na karbuwa yayin da ka wallafa abubuwa. Amma yanzu wannan tsarin ba shi ke aiki ba. Idan ka ce zaka ci tafiya akan tsirin tsari ɗaya daga shekara 10 da kake amfani da Facebook zuwa yanzu, to za a baka a baya.
Wajibi ne ka dinga la'akari da wani sauye-sauye aka samu a Facebook daga shekara kaza zuwa shekara kaza, domin ka dinga dacewa da zamani gurin yin abin da ya kamata. A shekarun baya a Facebook, kamar da na faɗa, abin da yake tafiya shine sha'anin followers. Iyayen followers ɗinka iya abin da aka samu karɓuwa. Amma yanzu wannan ba shi karɓuwa ba. Yanzu abu ne mai sauƙi ka ga mutum ka ninka shi sau 10 a followers, amma idan ya wallafa abubuwa ya fi ka samun karɓuwa. Me yasa? Saboda yanzu recommendation shine gatan kowane account, gatan kowane shafi a Facebook. Idan shafi recommendation ɗin shi yana tafiya, sai ka ga ya wallafa abu, amma wanda suke da followers ninkin ba ninkin, idan ba su kai shi recommendation ba, sai ga abubuwan da suke wallafawa ba su samun karɓuwa. Me ke jawo recommendation? Shine ka wallafa, ka dinga wallafa abubuwan da suka dace da irin tsarin Facebook. Abin da Facebook ya fi tafiya a kansa yanzu shine interest based. Ko kai yanzu bisto, ba a matsayin ka na mai wallafa, a matsayin ka na mai kallon abubuwan da mutane suke wallafawa a Facebook, zaka ga duk abin da ka kalla, misali in yanzu ka cikin kallon Facebook ɗin, sai aka maka wani bidiyo, sai ka tsaya ka kalle shi daga farko har ƙarshe. Wani bidiyon ya kuma zuwa wanda yake alaƙa da irin wannan, ka kuma kallon shi daga farko zuwa ƙarshe, to zaka ga yawancin abubuwan da su biyo maka daga baya akan wannan ne. Ba sani ba ko kun fahimci irin wannan abubuwan. Haka ne? Ko abu ka zo kai searching a Facebook, just searching kawai su ɗaya su biyu, za ka ga ko na gaba baka searching ɗin shi ba, za a dinga kawo maka ire-iren wannan abubuwan da yawa. Kun taɓa dubawa, kun taɓa kula cewar yanzu za ka ga shafi kana following ɗin shi ko kuma mutum kana friend da shi, amma ka jima baka ganin sa, kuma yana a cikin friends ɗinka? Tsari suka samar yanzu, duk wanda kuna friends da kai da shi, ka jima abin da kake wallafawa in ya zo wucewa yake yi, ba liking, ba sharing, ba comment, ba ka masa, baya maka, to kun nuna Facebook cewa duk da muna friends ko duk da muna following din junanmu, so ba mu da interest akan abubuwan da muke samarwa ga junanmu. So za su tsamar da ku. Za ka ga mutum kana friend din shi ko follow ɗinsa, amma za ka ga ka jima ka manta ma da shi. Wani sa'in ma sai ka duba list ɗinka, sannan za ka ga, ah, dama wani wani har yanzu yana a cikin friends ɗina. Me ya jawo? Saboda interest based ne yake amfani yanzu. Baka da interest akan abubuwan da yake samarwa, so ba a dinga nuna maka abubuwan da yake samarwa ba. So la'akari da irin wani abubuwan yana taimakawa sosai gurin samun karbuwa. Idan muka ɗauki tsarin YouTube, abin da ya fi samun saurin ka samu karbuwa a channel ɗinka da kuma content ɗinka shine ka dinga saka abubuwan da mutane ya su jima suna kalla, wato watch time. In dai zaka sa abu a YouTube mutane su kalla kaɗan su wuce, to zaka jima baka motsa ba. Amma idan ka saka abin da mutane suke ɓata lokaci su jima suna kallonsa, to zaka ga yadda YouTube za su dinga tura abubuwanka zuwa gaba. Kenan a YouTube wajibi ne yanzu zaka saka abin da kake so ya samu karbuwa, ka saka abin da yake da abin da kira retention. Shine abin da idan mutum ya fara kallon sa zai jima yana kallo ba tare da ya gaji ko kuma ba tare da ya fita daga cikinsa ba. Irin wani abubuwan su ne suke samun karbuwa. A TikTok, completion rate shine babban abin da ke sa mutum ya je viral. Shi ya saka babu abin da ke haifar da completion rate kamar content ɗin da yake short kaɗan. Ko muhimmancin abin da ka samar, idan yana tsayi wani ba zai iya tsaya kalli shi gaba ɗaya ba. A TikTok kuma in dai zaka dinga saka abubuwa mutane ba sa bibiyar shi gaba ɗaya, to zaka dinga asarar abubuwa da yawa, zaka dinga jimawa kana abubuwa ba tare da suna samun karbuwa ba. Amma in kana samar da abubuwan da suke takaitattu kuma wanda mutane su dinga kalla daga farko har ƙarshe gaba ɗaya ko su ƙara maimaita shi, za ka yi mamakin yadda cikin lokaci kalilan za ka iya samun karɓuwar da ba ka taɓa tsammani a kanta ba. Abin da nake so in ce a wannan gabar ta biyu shine fahimtar algorithm na kowane platform yana da matuƙar muhimmanci. Algorithm shi kuma ba abu ne da yake tsayayye ba, daga wata zuwa wata yakan iya canjawa, daga shekara zuwa shekara yakan iya canjawa. Matuƙar kana son ka yi imani za ka dinga yin wannan aiki na tsawon lokaci, to ya zama wajibi akan ka dinga bibiyar abubuwan nasu dinga taimakon ka gurin samun nasara akan aikin da kake sakawa a gaba. Abu na uku da yake hana abubuwan mu samun ci gaba, musamman a kwamitin na JIBWIS Social Media, shine tsoke tunaninmu gurin samar da content. Yanzu idan ka ɗauko rijista ka ce za ka yi lissafin keke da keke na ma'aikatan JIBWIS Social Media a Najeriya gaba ɗaya, za ka ga kaso 70 ko ma ka wuce 70 abin da suke samarwa abu guda biyu ne. A nan muka fi kauri, a nan muka fi mai da hankali. Na farko shine live streaming. Haka ne? Haka ne?
Bayan live streaming, abin da muka fi ƙwarewa kan shine mu ɗauko odiyon karatu da aka yi, mu kai shi WhatsApp, mu ajiye shi. Haka ne? Wa'innan abubuwan tsakanin Allah su ne kusan kashi 70 kusan mana haka nan duka ayyukan gaba ɗaya. Haka ne? So su kaɗai ne content ɗin da muke buƙata a sha'anin da a social media? Ba su kaɗai ba ne ba. Suna matuƙar tasiri, suna da matuƙar tasiri, kuma ana buƙatar ƙara inganta su, a ƙara yawaita yadda ake yin su, wa'innan guda biyun. Amma bayan su akwai abubuwa da yawa. Daga cikin fannoni da suke da muhimmanci kuma da wani ba ma ba su muhimmanci shine fannin rubututtuka. Wato in muka fahimta inda muka fi tarewa, muna zallar ɗauko abubuwan da malamanmu suka samar ne mu tura shi zuwa ga mutane. Abubuwan da ake samarwar na live stream da audios a WhatsApp da Telegram ba abubuwa ne da suke da sauƙin bibiya ba idan mutum ya so ma ya yi searching ɗinsu. Fannin da muke da rauni kuma ake buƙatar shi shine fannin rubututtuka. Wajibi ne a gare mu ya zamanto mun samu ƙwarewa a fannin rubututtuka, ya zamanto za mu iya dinga yin rubutu mu yaɗa manufofinmu. Rubutu ne yake wanzuwa fiye da audio, fiye da bidiyo. Masu yaɗa abubuwansu, masu burin abin ya zamanto sun ya ɗauki tsawon lokaci yana wanzuwa a doron ƙasa, abin da yake a rubuce shi ne. Ko Larabawa suka ce ma kutiba ƙarra, abin da aka rubuta yana wanzuwa. Rubutu shine idan ka yi shi, bari mu ba mu wani experiment. Yanzu kana hira da abokinka ko kuma a cikin wani group naku, sai kuke amfani da voice note ko audio, sai ka zo kana so ka yi searching wani abu da kuke magana akan shi, ya za ka yi? Akwai da za ka yi? Babu. Amma idan abu da kuke yi a rubuce ne fa, ko ka manta inda ka rubuta abin, da ka zo ka yi searching ɗin wasu kalmomi kaɗan a cikin abin, za ka yi me? Za ka samu abin da yake a rubuce. So ya zama wajibi a gare mu mu nemi ƙwarewa a fannin rubututtuka. A nan ake yaɗa manufofi wanda suke samun tsawon lokaci ana amfani da su ba tare da sun gushe ba. A nan ake samun cikakkiyar ma'adana matabbatar yaɗa manufa fiye da wa'inda muka fi mai da hankali a kansu. Daga abu na gaba da yake ba mu matsala shine takura kai wajen rashin kayan aiki da kuma ƙwarewar fasahar aiki. Akwai al'umma da yawa a cikinmu wanda har yanzu ba su ƙarfin kayan aiki da suke amfani da shi ba, amma kuma suna da affordability na yin wasu abubuwan da suke samun karbuwa. Za ka iya samun mutum ba shi da wayar da zai iya live streaming da ita, kuma ya iya yi kowane aiki saboda shi live streaming yake so yi. Bayan kuma ba iya live streaming ne ake social media ba, bayan kuma wayar da yake ita za ta iya mai sauran wasu abubuwan wanda ba masu nauyi wanda yake hangowa a gaba ba. Su tsuke tunanin mu akan takurewa sai mun yi mallaki kayan aiki iri kaza, ko kuma rashin kayan aiki iri kaza zai hana mu, ko kuma rashin iya abu kaza. Wani yana so dole abin da zai yi bidiyo ne, kuma shi bai iya edit din bidiyo ba. Akan wannan sai ya ƙi yin abin da zai iya, kuma ya kasa isuwa zuwa ga abin da ba zai iya yin shi ba. So shi ma wannan yana ba mu matsala, kuma yana da kyau shi ma mu magance shi. Daga cikin abin da ya fi ci mun tuwo a ƙwarya akan tsarin social media a yanzu shine yadda muke takaita kanmu da iya abubuwan da malamai suke samarwa. A baya na faɗa cewar kaso mai yawa na abubuwan da muke samarwa suna takaita ne ga recording na audios da kuma live streaming. Duk wani abubuwan yawanci malaman da suke samarwa. Abin da na kawo mana na solution shine batun rubututtuka da sauran wasu abubuwa. To bayan su, mu da kanmu ya dace ya zamanto a zamanin da muke cikin yanzu, zamanto muna da basira da fasaha da zamu iya zuwa mu dinga ƙirƙiro wasu abubuwan muna wallafawa. Misali, ƙari akan abubuwan da malaman mu suke yi, zai iya zamantowa muna da kalanda ta content wanda zamu iya samar da wasu abubuwa namu na karan kanmu. Zan iya cewa kullum na ɗauki tsarin zan iya kawo hadisi ɗaya a rubuce a template ko a bidiyo ko a audio a karanta shi ina wallafawa. Kun ga wannan abu ne na yi na da'awa wanda ba malami na ne ba, illa iyaka shine mutum ya dinga takaita akan abubuwan da ke da ilimi akan su. Babu wani mutum da ba shi wata basira ko fasaha a rayuwarsa. Kowane mutum akwai abin da Allah ya hore masa wanda akwai wanda yake buƙatar wannan ilimin daga gare shi. Kasancewa baka tara ilimi mai yawa ba, ba ka takaita kanka akan abin da yake takaitacce ba. Kuma wannan baya nufa ka dinga shiga gonar da tafi ƙarfinka. A iya baiwa da Allah ya maka, zaka iya yin faɗaɗa abubuwan da awaka zuwa wasu abubuwa.
In ya zama to ka ɗauke tunaninka akan abin da iya malamin ka yake samarwa, ran da babu malamin ka, to baka da abin da ka faɗa wa mutane. Kuma kai ma haƙƙin tura saƙon addinin Allah yana wuyanka, ba iya wuyan malamin ka ba. Abu na biyar da yake ba mu naƙasu gurin samun karɓo ayyukanmu shine rashin la'akari da insight da kuma analytics. Idan mun yi la'akari da tsarin da platforms ɗin social media suke tafiya kai a yanzu, kusan kowanne ya samar da tsarin insight da analytics, wato ma'auni da zai iya baka damar auna nasara ko kuma gazawar aikinka. A yanzu idan ka hau dashboard ɗinka na kan Facebook, za ka iya gane cewa a wannan kwana 28, a wannan watan, na sami ƙarin followers kaza ko raguwar followers kaza, na sami views da an tara su gaba ɗaya sun kai miliyan kaza ko kuma 100,000 kaza, na sami engagement guda kaza. In ka so, akan kowane posting ƙwaya ɗaya za ka iya dubawa cewa wannan posting ɗin ya bani abu guda kaza, ya sami views kaza, liking kaza, sharing kaza, ya sami kaza. In ma kana so, za ka iya dubawa ka gane cewa views ɗin da wannan abin ya samu 'yan ƙasa kaza ne, ko 'yan gari kaza ne, ko maza kaso kaza ne, mata kaso kaza ne, ko 'yan shekaru kaza su kaza ne, irin da wannan lissafin. Yawanci muna ganin wannan abubuwan, amma ba ma gane manufarsa, ba ma kuma gane tasirinsa da amfaninsa. Wannan manhajojin sun samar da wa'innan abubuwan ne domin su taimaka mana gurin yin abin da yake samun karbuwa da kuma kaucewa abin da baya samun karbuwa. Misali, na zo na yi posting iri kaza, misali posting type A, na yi shi sau ɗaya, sau biyu, sau uku, bai sami karbuwa ba. Sai na yi posting type B sau ɗaya, sau biyu, sai ya sami karbuwa. Ta hanyar wannan insight din zan iya gane, ok, wannan posting din ya sami karbuwa, wani irin posting ne? Iri kaza ne. Wannan posting din bai sami karbuwa ba, wani iri ne? Iri kaza ne. Sai na je gaba, sai kuma ganin wannan posting ya sami karbuwa, irin na wancan wanda ya sami karbuwa a baya ne. Wancan da bai sami karbuwa ba, irin wancan da bai sami karbuwa ba ne ba. Wannan cikin sauƙi ya nuna maka cewar posting iri kaza shi wanda suke bibiye ka suke buƙata, posting iri kaza wanda suke bibiyar ka ba sa buƙatar sa. To wannan zai baka sauƙi ka gane abin da yake aiki ga followers ɗinka, domin aikin da kake yi ba kanka kake yi wa ba, kana yi domin wanda suke bibiyar ka su amfana da shi. In dai abin da kake samarwa ba shi yake burge su, ba shi suke bibiya ba, za ka dinga ɓata lokacin ka ne a banza ba tare da suna bibiyar abubuwan da kake samarwa ba. Amfani da insight da analytics zai taimake mu sosai gurin gane abubuwan da muke yi da kuma gyara kusakuran da muke yi, domin ya dinga dacewa da abin da shi target audience ɗinmu suke buƙata. Ɗori akan wannan, wani rashin fahimtar target audience ɗin nashi shi ne ke haifar masa da rashin karɓo abubuwan nashi. Misali, yanzu ya zama wajibi, yanzu kana da followers a Facebook mutum 50,000, wajibi ne a gare ka ka je ka bincike ka gani wani mutum 50,000 ɗin, na farko, kaso nawa ne maza a cikinsu, kaso nawa ne mata. Zai zama to misali kaso 80 ko 90 maza ne, kaso 90 mata ne. To ke duk abin da za ka yi a shafinka, za ka dinga tura shi ne zuwa ga maza, domin su ne suke bibiyar ka. Idan ka tura shi zuwa ga mata, ba ka samu nasara ba, saboda ka tura sako zuwa ga waɗanda ba wani abin suke buƙata ba. Ana fahimta na? Idan ka zo wanda suke bibiyar ka zallan matasa ne, idan mutum kuma kana wallafa abubuwan da na masu manyan shekaru ne, ba su bibiya ba, ko tsayawa su kalla ba su ba, ka wallafa abin da ya dace da su ba. So fahimta target audience naka zai matuƙar taimaka maka gurin samun da abin da ya dace da su. Shi kuma samun da abin da ya dace da su zai taimake ka gurin samun karɓuwar abubuwan da kake samarwa. So wa'innan abubuwan da na ambata mana guda shida, idan muka bibiyi kowane a cikin su ɗaya bayan ɗaya, muka sami ilimi a kansu, so in Allah ya yarda, duk abin da za mu samar na content ɗinmu, za mu dinga samar da abubuwan zai dinga samun karɓuwa, za mu dinga samar da abin zai dinga ƙara mana ƙwarin gwiwa gurin aikinmu. Kun san samar da abin da ke samun karɓuwa shi ke ƙara maka ƙwarin gwiwa gurin yinsa. Idan ka zo ka yi rubutu akan wani abu yanzu, sai je viral, ya sami karɓuwa, wallahi gobe ko mun kasala da kake ci ko mun gajiyar ka, za ka zo ka kuma yin irinsa, so ka san in ka yi shi zai sami karɓuwa. Amma duk himmaka, duk ƙwarin gwiwarka, idan ka zo kai abu yau bai sami karɓuwa ba, kai gobe bai sami karɓuwa ba, jibi bai sami karɓuwa ba, gata sai ka zo za ka yi abin ka dinga ji, kai, ai in ma na yi ba shi wani tasiri, bai sami karɓuwa, sai ka je ka baka da ƙwarin gwiwa yin wannan abin.
So matuƙar muna so mu sami juriya da ɗorewa kan abubuwan mu, sai mun sami ilimin yadda in mun yi abu zai sami karɓuwa, don mu sami ƙwarin gwiwa ci gaba da yin wannan abin na tsawon lokaci. Gaba ta gaba a cikin maganar da zan yi shine fasahar amfani da fasahar AI domin ƙirƙirar content a fannin da'awa. Na saurari takardu da yawa da malamai suka gabatar a wannan seminar mai albarka. Malamai da yawa sun yi bayani akan fasahar AI, amma yawanci bayanan sun fi karkata zuwa ga tsoratar da mu akan illolin da suke ciki da abin da ya shafi wannan. Ni kuma bayanin ya zai karkata zuwa ga yadda za mu yi amfani da wannan fasahohin gurin sauwaƙe wa kanmu aiki. Dukanmu mun ɗauki wannan aiki ne a matsayin aikin ibada, aikin samun lada, aikin taimakon addini. A gefe muna da sana'o'inmu da muke yi wanda su suke ɗauke ɗawainiya da rayuwarmu. So lokaci ya kowa a yanzu a rayuwarsa, kowa yana fatan samun abubuwan da za su ba shi sauƙi gurin yi. Ba da ke buƙatar zai abu sai ya sha wahala ya yi. Kowa so yake samu hanyar da zai yi abu cikin sauƙi ba tare da ya sha wahala ba. So wannan abu da Allah ya kawo mana, wannan fasaha ta AI, babu wata fasaha, babu wani abu da zai taimake mu a wannan lokacin da muke ciki, a wannan aikin namu mai albarka, kamar rungumar ta hannu biyu, samun ilimi a cikinta da kuma yin aiki ita a inda ya dace, domin mu samu sauƙin yin abubuwa. Abin da zaka iya yin awa da awanni kana yin sa, a cikin 'yan mintuna kalilan idan ka iya sarrafawa yadda ya kamata, zaka iya amfani da shi. Da yawan mu muna da kasala da kuma ganda da kuma tsoron rashin ɗauka ko rashin shiga cikin sabon abin da ya fito. Har yanzu a nan ba za a rasa wanda yana jin ana cewa AI, ChatGPT, sauran abubuwa ba, amma har yanzu ya gaza ya fara amfani da su, balle ma ya je ya kurɓi roman dimokuraɗiyya da ake samu a cikinsu. Da aikin da kake a social media, creating na videos ne, audios ne, rubuta kake yi, graphic design kake yi, duk abin da kake yi, babu abin da zai sauwaƙe maka wannan abin da kake yi cikin sauƙi, ka sami yin shi cikin sauƙi kuma mai quality, kamar yin amfani da fasahar artificial intelligence. Misali, duk wata seminar da aka shirya a social media, sai an ware paper ta musamman akan ƙa'idojin rubutu, dokokin rubutu, tsare-tsaren abubuwan da za ka yi, abin da ba za ka yi ba. Amma har yanzu a cikin wasu sun gaza su koyi yadda za su yi rubutu mai inganci wanda ya dace da dokokin rubutu na Hausa da sauransu. So ya zama wajibi mutum ya je ya koyi wani abubuwan, tun duk abin da kake yin sa wajibi ne neman ilimi a kansa. So amma saboda abubuwa na gaggawa, yanzu ka zo ka yi rubutu, amma ka san baka da cikakken ilimi akan ƙa'idojin rubutu ko sauransu abubuwa, za ka iya amfani da AI gurin me? Gurin gyaran rubututtuka. Bana cikin masu goyon bayan sakawa AI komai a rayuwa, saboda duk wanda ya sakawa AI komai a rayuwarsa, zai kashe masa creativity, zai zamanto basirarka da fasahaka ta tadisa shi, saboda abin da kake so ga inda zaka je ka saka shi ka same shi cikin yanzu yanzu, cikin minti kaɗan ka same shi. Sai zamanto ita kuma ƙwaƙwalwa tana ƙara kaifi ne yayin da kake bata wahala, tana ƙara kaifi da faɗaɗa ne yayin da kullum kake aiki da ita. Idan ka daina aiki da ita, ita ma kuma za ta daina yin aiki. An fahimta ko? So mutum biyu abin tausayi ne game da AI. Na farko, wanda ya mallaka wa AI kansa gaba ɗaya. Na biyu, wanda ya tsame kansa gaba ɗaya daga AI. Duka wa'innan mutane guda biyun abin tausayi ne. Wanda ya zamanto abin yabo akan fasahar AI shine wanda yake amfani da AI gurin sauwaƙe wa kansa yin wasu abubuwa, amma yana yin wasu abubuwan da kansa. A fannin rubutu, AI zai taimake mu gurin abubuwa kala-kala, gurin expanding. Misali, ina da idea akan yin abu kaza, so amma ba zan iya tsara abubuwan da ake buƙata akan wani abubuwan ba. Zan iya samar da wannan basira ta ga AI, shi kuma zai iya ƙara min wasu abubuwa da su shafi wannan abin nawa. Gyaran rubutu zai iya taimakon mu. Fassarar rubutu, duk da a fassara da son koma nashi, komai nashi, duk abin da ya samar maka, sai kuma ka dawo ka ƙara dubawa, ka ƙara bibiyar abubuwan da ya samar domin ka ƙara gyarawa, saboda shi artificial intelligence ne, ba natural intelligence ba. So duk abin da ya baka sai ka gyara shi. Abu na biyu, banda batun samarwa da gyarawa da bunƙasa rubutu, AI yana taimakon mu gurin fasahar samar da murya, wato voice generation. Akwai wanda yanayin muryarsa ko yanayin maganarsa ko kuma fasaharsa ko rashin kayan aikinsa ba zai iya bashi damar yin wasu abubuwa da yake so ya yi na samar da murya ba.
Wataƙila abin da yake so mutum yake so ya samar wasu abu ne a rubuce yake so ya karance, ya mai da su zuwa ga audio, kuma shi ba zai iya yi ba. To AI zai iya sauwaƙe wa mutum wannan tsari. Akwai AI da dama da za ka iya amfani da su ko da a yarenmu na Hausa. Kusan yanzu ana yayin haɗa bidiyo na AI, amma za ku yawanci an tashi yin su za ku ji Hausa ba ta fita yadda ya kamata. Haka ne? To yawanci masu yin ba sa yin yadda ya kamata ne. Idan mutum ya yi yadda ya kamata, zai samu kyakkyawan sakamako yadda ya kamata. Idan mun tashi koyon abu, kawai muna koyon abu ne, in ji yaren zamani, faka-faka. Ba ma zuwa mu koyi abu da zurfin shi yadda za mu jima mana amfani da shi, wanda zai ƙayatar da mutane kuma ya zamanto ya haifar da kyakkyawan sakamako. So da AI, musamman na Google AI Studio, za mu iya samar da voice generation, mu iya haɗa daga rubutu ko na Hausa ko na Turanci ko na Larabci, mu iya samar da abubuwa ƙayatattu wanda za su taimake mu a fannin da'awar mu. Ɗazu na yi magana akan yadda muke takura kanmu gurin abubuwan da malamanmu suke samarwa. So misali, yanzu ka tsara wa kanka cewar ina son kullum in samar da hadisi a audio, ba ka so a ji muryarka. Wannan hadisin da Hausa kake so ka yi shi ko da Turanci ko da Larabci, a kowanne wannan zaka iya zuwa ka amfani da AI gurin ka saka mai rubutun shi kuma ya karanta maka shi ya zamanto audio. In Larabci ne, Larabcin original gangariya. In Turanci ne, Turanci mai kyau. In Hausa ce, Hausa mai kyau, wadda ba lallai ma mutum ya gane cewar wannan ba mutum ne ya yi shi ba, AI ne ya yi shi. Babban abin da ya fi tasiri a wannan fannin shine video generation. Subhanallah, video generation, wato haɗa bidiyo, ka zo ka samar da wasu hotuna, kuma daga baya wannan hotunan kamar da su su koma bidiyo. Wannan abu ne mai matuƙar ƙayatarwa. Kullum muna kuka akan cewar 'yan drama ko kuma akwai masu haɗa munanan videos marasa kyau da sauran abubuwa. Me yasa mu ba ma samar da abubuwan da za su zama to makafin wa'incan? Idan muka ɗauko drama, ai ba ƙwace drama ce ta zama to haram ba. Za ka iya haɗa drama za ta zama to mai darasi na addinin Musulunci ko mai ƙayatarwa. So idan ba ka iya haɗawa da kanka a matsayin video editor ba, za ka iya amfani da wannan AI generation ɗin domin ka iya haɗa bidiyoyin da watakila ma in mutum zama zai yi su a matsayin editing, sai ya ɓata dogon lokaci kafin ya kai gare su. An nuna min lokaci na ya kusa ƙarewa, so zan taɓa guje-guje saboda in sai zuwa ga abubuwan da nake buƙata. Wajibi mu nemi ilimin amfani AI, kuma wajibi ne a zamanin mu mai amfani da shi, amma kuma wajibi ne duk abin da AI ya samar mana ya zama to muna duba shi, muna tacewa kafin mu wallafa wa mutane shi, saboda ana samun abubuwan da ba daidai ba ko kuma kusakurai da kuma abubuwan da watakila ba su dace da irin aƙidunmu ko yanayinmu ba. So wannan wajibi ne ga wanda zai amfani da AI ya zama to yana tacewa, yana dudduba abubuwan da suka shafe shi. Idan mun yadda mun rungumi tsarin cewa muna so mu zamanto wayayyu, muna so mu zamanto 'yan zamani a da'awa a social media, mu daina dogaro da abubuwan da malamanmu suke samar mana, mu zamanto mu muna iya samar da wasu abubuwa da da'awa take buƙata, abubuwan da suke zamantowa makwafi ko masu tunkuɗe abubuwan da wani suke lalatattu suke samarwa. To sai mun yi abin da yawancin mu ba fiye samar da shi ba, shine yin amfani da content calendar. Ba ma kowa taɓa jin wannan kalmar ta content calendar ba. Yawancin mu muna da burin yin abubuwa da yawa, posting ne na rubutu, na hoto, ko na audio, ko na bidiyo, ko na waye. Ba komai muke da buri muke iya samarwa ba, wanda rashin samarwa da tsarin mu content calendar shi ke hana mu isuwa zuwa ga wani abubuwan. Me ake nufi da content calendar? Content calendar shine yadda a makaranta kowane aji ake kafe musu timetable cewa ranar Monday ƙarfe kaza kuna da subject kaza, ƙarfe kaza abu kaza, rana kaza ƙarfe kaza abu kaza. Kun ga wannan ranar babu karyewar tsari, kullum an san me za a yi. To shi ma kai kamata ka zauna ka yi wa tsarin aikin na social media. Misali, ina yin rubututtuka, ina samar da hotuna, ina samar da videos. To zan yi wa kaina tsari cewar a sati abubuwa da nake iya wallafawa, na san abu kaza ne, bidiyo kaza, hotuna kaza, abu kaza. So wasu ranaku zan ware abu kaza, bidiyoyi na ware musu rana kaza guda kaza, rana kaza abu kaza zan wallafa. In ka zauna kai wannan tsarin, za ka ga kana samun nasarar yin aiki ka cikin sauƙi kuma cikin nasara, kuma da wuya ka dinga samun karyewar tsarin aikinka. Kuma wannan tsarin na content calendar yakan fi bawa mutum damar yin consistency, wato jurewa ya jima yana yin abubuwansa ba tare da sun karye ba. Sannan babban amfaninsa shine idan kana amfani da wannan tsarin, za ka iya samun da kanka Aikin sati ɗaya a cikin kwana 2. Misali, kwanaki ni akan kaina na fara yin wani aiki na musamman wanda kullum ina yin bidiyo guda biyu, hoto guda ɗaya. Kuma kenan kullum ina wallafa abu guda uku. So a sati zan wallafa abubuwa nawa? Abubuwa guda 21. Haka ne? So sai kawai tsari cewa okay, ina son wannan aikin, a madadin kullum in zo in zauna in yi shi ban da lokaci, amma in na tsara shi a content calendar ita, zan yi shi a cikin kwana 2 na gama. Zan ce ranar Monday zan yi script ɗin dukkan wani bidiyo da zan samar, sannan zan yi recording ɗin bidiyon gaba ɗayansa. Ranar Tuesday zan yi editing dukkan wani bidiyon da na samar gaba ɗaya, sannan zan yi shi a matsayin schedule. Kun ga samarwa, editing, posting a cikin kwana 2 na yi shi. So zan je in kwanta kwanaki 5 ɗin suka rage gaba ɗaya ina bacci, abubuwa suna hawa kan social media. Hatta posting ɗin na riga na yi shi na kwana 5 a yanzu. So kwana posting ɗin, kwana lokaci yayi, misali gobe ƙarfe 8 ɗin safe ina bacci, post ina ƙarfe 8 zai hau. So wannan tsarin muka rungume shi kuma muka ɗauke shi, zai ba mu sauƙi, zai kuma zamanta mana da ayyukan da muke yi na samar da content. An sha yin magana akan hanyoyin da ake samun kuɗi da wannan ayyukan da muke yi na content, wanda a cikin jawaban da Malam Abdulsalam zai yi da wanda na yi a baya, idan aka haɗa su gaba ɗaya, su ne abubuwan da za mu iya samun nasarar isuwa zuwa ga hanyoyin ake samun kuɗi da su a wannan harkar. Da yawa a cikin yanzu suna da monetization, musamman na Facebook, tunda kusan sukan invite ɗin kowa ma, ko da mutum ya dace ko mutum bai dace ba. Amma za ka ga mutum ana biyan sa kuɗi, an fara biyan shi, amma kuma kafin ya iya cire kuɗin sai ya yi wata da watanni, wani ma kusan wata da yawa da fara biyan sa bai taɓa cire kuɗin ba. Me yasa? Saboda baya samar da irin abubuwan da ake buƙata domin ya tara kuɗin ya same su. Me zai bashi wannan damar samun kuɗi? Shi ne wancan abubuwan da muka ambata a baya da kuma abubuwan da ɗan uwana Malam Abdulsalam zai zo ya faɗa a baya. Kowace manhaja tana abubuwan da take buƙata gurin fara biyan mutum kuɗi. Wanda tafi kowanne riba da nasara shine YouTube. Za ku ga yawancin mutanen mu suna da shafi a Facebook, amma sun isa mai da hankalin samar da shafuka a YouTube. Kuma wani iya aikin da yake a Facebook, iya yawan aikin ya isa ya zama duk wata yakan dan iya samun daga 150,000 ɗin nan zuwa 200,000 a duk wata a YouTube. Amma rashin mai da hankali ya sa da kuma rashin bincike da bibiya ya sa muna wasare da damammakin mu da yawa, wanda idan inda a ce mun riƙe su, za mu sami amfanonuwa da yawa a cikinsu. Saboda lokaci na ya ƙare, zan je zuwa ga gaba ta bakwai kuma ta kusan ƙarshe, shine wato jerin manhajoji da za su taimake mu gurin yin wannan ayyuka namu mai albarka. Na kama wasu manhajoji wanda idan za mu yi riƙa amfani da su, za su sauwaƙe mana gurin aikinmu. Wani har yanzu ya san rinka ɗan editing na bidiyo, basic editing na bidiyo, amma bai san da me zai amfani ba, ko kuma ya san abin amma ya kasa ya koyi amfani da shi. So na yi la'akari wasu abubuwa, na kawo abubuwan da su sauwaƙe mana aikin. Kowace software mai sauƙi za ta taimake mu gurin yin aiki, wanda ba su da wahalar amfani, kuma za su iya amfani ko da a wayoyinmu ko da mutum ba shi da kwamfuta. Idan muka ɗauki ɓangaren ƙirƙirar videos, already ka ɗauki bidiyon ka da waya, kana so ka sarrafa shi wurin canja mai abubuwa ko saka mai wasu abubuwa, ka saka mai logo, ka saka mai rubutu, ka saka mai wasu abubuwa, Canva za ta yi matuƙar taimakon mu gurin wannan. Canva tana amfanuwa da yawa. Yawanci yanzu na ga mutanen mu sun shahara sosai da yin flyers na sanarwar mahadarori ko sanarwar karatuka da ChatGPT. Yana yin kyau, ba laifi, amma inda a ce mutanen masu za su rungumi amfani da application ɗin Canva, to zai zama to ya share musu hawaye akan abubuwa da yawa: slide shots, videos, hotuna. Ba wani irin hoto ni yanzu ko wasu rubuta da shi nake amfani. Just later akwai template da zaka yi amfani da shi gurin yin su proposal, abubuwa, duk abin da kake buƙata an riga an samar da shi. Kawai zaka hau ne ka duba ka ga wanda ya dace abin da kake so, ka gyara shi, ka cire abin da aka samar, ka mai da shi zuwa naka. CapCut shine kusan abin da ya fi shahara a yanzu, duk da ke dai sun mai da shi na kuɗi, amma akan iya yin abubuwa da shi da yawa kuma a kyauta. Shi ma yana da matuƙar sauƙi, kuma yana da matuƙar abubuwan da idan mutum ya ce zai amfani da shi gurin gyaran bidiyo, zai samu nasarori masu yawa. Haka shi ma InShot yana da wannan tasirin. Wani sa'in ga wasu wayoyin yan suke amfani da CapCut, yakan fito musu da watermark na wannan kamfanin a ciki.
Idan mutum bai iya yi da zai iya cire shi ba tare da ya biya kuɗi ba, ina ba shawara gara ya amfani da InShot domin yayi wannan aikin, saboda ba daɗi su kansu abubuwan da muke wallafa abubuwan nan a cikin Facebook ba sa buƙatar ka wallafa musu wani abu wanda yake bayyanar da watermark na wani kamfani, so ba su sanya wani kamfani talla a cikin manhajarsu. Idan muka dawo tsarin monitoring da kuma bibiyar abubuwanmu, musamman na Facebook, ba mu da kamar Meta Business Suite. Wannan application din zai taimake mu sosai. Mutane inda sun yi amfani da shi, zai sauƙaƙe musu abubuwa da yawa. A zai batun yin scheduling na posting da wannan application din, hatta ma shi karan kansa main application na Facebook yakan taimaka sosai gurin yin scheduling na posting, gurin bibiyar insight da analytics da sauransu. Haka idan mutum a YouTube yake, kamar yin amfani da Buffer ko Hootsuite, suna amfani da yawa, suna da amfani mai yawa sosai gurin yin scheduling da kuma bibiyar abubuwa da suka shafi wannan. Idan mutum ya so yi amfani da AI a fannin sha'anin da'awa, ChatGPT ko Claude suna matuƙar tasiri sosai gurin samar da rubutu, gyaransa, samar da scripts da sauransu. Duk abin da ka samar a rubutu ko bincike na rubutu da sauransu abubuwa, ChatGPT da Claude suna matuƙar amfani. Kun san akwai kuskuren da muke yi yawancin yan ce ChatGPT, abin da yake zuwa kai mu shine me? Sorry, in muka ce AI, abin da yake zuwa kanmu shine ChatGPT. Haka ne? ChatGPT ba shine kawai AI ba, ɗaya ne daga cikin dubban tools da ake amfani da su na AI. Wani dukkan abin da zai yi zai hau kan ChatGPT ne, kuma kuskure ne amfani da ChatGPT akan komai da komai. Kamar injiniya ne ce duk abin da zai yi zai amfani da guduma ne, kuma kuskure ne. Wani abin screwdriver ce za ta yi amfani, wani abin spanner ce, wani abin guduma ce. Haka ne? So in har wa'innan abubuwan kowanne akwai amfaninsa, to su ma AI tools kowanne akwai abin da ya fi mai da hankali a kansa, kowanne akwai abin da ya fi ƙwarewa a kansa. Misali, ChatGPT, Gemini, DeepSeek da sauransu, kowanne zai iya maka hoto, amma a cikinsu akwai wanda ya fi iya hoto akan sauran gaba ɗaya. Misali, wurin video generation akwai kusan guda 10, guda 20 da kowanne zai iya maka, amma akwai wanda zai iya fi maka yadda ya kamata. A yanzu yawanci abubuwan da muke gani na AI videos da ake yi na films na Hausa da za ku gani ana yi a Facebook, yawanci mutane suna yin amfani da YouTube AI ne gurin samar da shi. Shi ne za ku dinga jin wannan Hausar ta kamata ba daidai ba. Shi ne za ku dinga ganin kusakurai na AI ƙarara a cikin ayyukan. Za ga mutum ya zo buɗe ƙofar mota ko kuma ya zo fitowa daga cikin mota, kafin ƙofar ta buɗe ya fito, ta cikin ƙofar ya ratso ya fito. Irin ne wannan kusakwaran. Me yasa? Saboda ana ƙauracewa amfani da yin abubuwan da su ne suka fi dacewa gurin yin irin wannan aikin. Ana yin amfani da wannan, su ne kawai suka fi sauƙin gurin samar da wannan aikin. So a fannin samar da duk abin da shafa alaƙa da rubutu ko masu harkar software coding da sauransu, Claude ya da matuƙar tasiri da amfani. Dan Allah, idan kana amfani da ChatGPT yau, ka ɗan gwada ɗauko Claude ka ɗan yi amfani da shi na abubuwan da ka saba kana yi da ChatGPT, za ka ga bambancin da ke tsakaninsu. Gwada ɗauko Manus, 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 gwada amfani da shi gurin data analysis, gurin samar da hotuna da samar da abubuwa, za ka yi mamakin irin bambancin da ke tsakanin shi da ChatGPT. ChatGPT uwa ne so, amma kuma ba kan komai yake da ƙwarewa kai ba. Akwai abubuwan an samar da su ƙarin fasaha akan wanda aka samar da shi ChatGPT din akan sa. Gurin samar da saƙonnin murya, amfani da 11 Labs ya yi matuƙar tasiri sosai. 11 Labs kusan ya zama shakundum gurin samar da abin da yake TTS, wato text to speech, ka juya rubutu ya koma murya. Amma in za ka yi amfani da yaren Hausa ne, babu kamar amfani da Google AI Studio, musamman Flash TTS, Google Flash TTS ba. In mutum zai amfani da shi, zaka iya haɗa abubuwan da da Hausa ne, amma ba lallai mutum ya gane cewa AI bane ba. Ba kamar yadda za mu dinga jin ana wani gwaranci gwaranci kuma a matsayin wai Hausa ake yi ba. Na ambaci CapCut, na ambaci Canva. Yan mutum zai amfani da Canva AI gurin generating ɗin abubuwa, zai sha mamaki sosai. Idan mutum ya san generating videos, genuine videos masu kyau sosai wanda ba lallai mutum ya gane cewa AI bane ba, ina ba shi shawara ya amfani da AI Arena, Arena AI. Ya za ku samu sakamako mai kyau wanda Ba lallai ku same shi daga sauran wasu abubuwan ba. Idan kuma kana so ka amfani da irin tsarin nan na avatar head talk, wato kamar hoto za ka samar ko gashi a zaune amma yana magana kamar mutum ne, babu abin da ya kai kamar HeyGen gurin yin wannan aikin. Wayannan abubuwan ga sunan, za ku iya rubuta sunayensu, ko ne za ku iya ɗauko shi ku gwada amfani da shi. In mutum bai gane da zai wasu abubuwan ba, ka ɗan hau YouTube ka ɗan sace ɗin wani abubuwan, za ka sami ilimi mai tarin yawa a wannan fannin. So lokacina ya ƙare kuma na tattaro abubuwa, na faɗi abubuwan da zan iya ambata. Abin da nake ba mu shawara a matsayin mu na social media shine neman ilimi akan wani abubuwan. Wato babu abin da yake ba mutane tsoro kuma ya zama abu mai sauƙi kamar samun ilimin harkar social media. So ilimi yanzu ya zamanto arha a ko'ina. Daga inda kake babu abin da ba ka iya koya ba. Daga inda kake komai za ka iya koyansa. Yawancin mutanenmu wani abu suna ba su tsoro, kuma wallahi ba abun tsoro ba ne ba, abu ne mai matuƙar sauƙi. Ka gwada ɗauko dukkan wani abu da kake ganin ba za ka iya yin shi ba, ya fi ƙarfinka, sai babban ƙwararren a wannan fannin. Gwada hawa YouTube ka kalli bidiyo a kansa, ka zo ka gwada abin ka gani, abu ne mai wahala? Ba abu ne mai wahala ba. Dukkan wani abu da muke buƙatar ƙwarewa kansa an riga an samu da shi shekaru aru aru. Za ku yi mamaki in a yau ka samu wata fasaha da kake ganin sabuwa ce ko kuma kamar baƙuwa ce a gare ka, sai ka je ka hau YouTube ka yi bincike a kanta, za ka samu wani ya yi bidiyo ya koyar da ita sama da shekara 10 ta wuce a baya. Kuma kullum kana sa data a wayarka, kullum kana hawa ka kalli abubuwa masu amfani wani ba su da amfani. A madadin wannan da ashe mutum zai mai da hankali gurin yin bincike da kuma ƙara wa kanshi ilimi akan abubuwan da yake yi da kullum, ba iya sha'anin social media ba, kan kowane fanni na rayuwa. Ko me kake yi a rayuwarka, ko sana'a ka ce, in ka ce za ka dinga bincike akan ta a zamanance, a ilmance, za ka yi mamakin ka ga abubuwan da ka samu a kanka na ilimi akan wannan fannin. Ina roƙon Allah ya sa mana albarka a cikin wannan zaman da kuma ayyukan da muke yi baki ɗaya. Ina roƙon Allah ya albarkaci rayuwarmu, sannan ya ba mu ikilasi akan ayyukan da muke yi. Allah ya karɓa mana, sannan kuma ya ba mu rahamarsa a dalilin wannan ayyuka da muke yi. Ina ƙara miƙa godiya ga mashirya wannan taro mai albarka suka bani wannan dama, sannan kuma da shugaban wannan kwamiti na mai albarka, musamman shi shugaban wannan kwamiti, Malam Ibrahim Babu Suleiman. Allah ya saka masa da alkhairi bisa irin jagoranci da yake mana da kuma sauran yan uwa abokan aiki baki ɗaya. Allah Ubangiji ya sa mana albarka cikin abubuwan da muka yi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mala Awaisu Haruna Al'arabi Fage, Allah ya saka da alkhairi. Ya zuba ilimi kuma na san an sha ilimi. An tara tambayoyi da yawa. Haka ne? To amma ba yanzu ba. Za mu je ga Malam Musa H. Musa domin ya yi ta'aliki ba? Ko za mu ce kai tsaye? To Malam Abdulsalami, in ka shirya bari mu wuce kai tsaye sai a tada liƙin a lokaci ɗaya. Malam Abdulsalam Muhammad Awal, daga can za ka yi ne ko za ka hauro?